Ya batattar da bara baka ta sallah ba sai ka sallah. Allah ne ba ta ganin dogon dan ba. Amma yana sai na gani an ba shi wani ɗan kabu yana wani murza ne ci gaban banza.
Hada na cikin hannu bai sa.
Wallahi bai sa, ni ba taɓa gani ba. Dogo Mai Takwasara haka da shi daga kocin du. Shi dogo shi goma shi ma na da kayan dambe shi dogo. Amma shi bai da kayan dambe.
Wai ko damaru bai sa.
Wallahi ga kocin da ko zobe bai yawo da shi. Duk inda zai dambe ko dambe jiya wallahi ka ba gani aron karori yayi.
Ya lillahi wa inna.
Wallahi bai aron karo.
Shi abi ne ka ce
Na rage Allah duk gurin ma da ba mai duk gurin ma da. Wallahi ba mai dambe wannan yaron. To shi ɗaya gagara duk masu lokacin mu arewa bige shi.
Gaskiya.
Ka san ko ba ka san mutum ko mai gaskiya.
Ka faɗi gaskiya.
Faɗa mun duk gurin ma duk jami'in ɗin mu ko kudu wani na bige shi in ba za su ba. Ai kullun. Eh to sai ai kullun. Ai to misali bari in gaya ma in ba ma da bana shi ai kullun duka bai cikar bina da ba.
Da shekara 2 ya faɗa min wa gaba.
To duk masu yin lokacin da yanzu inda aka diba shabuna yanzu wallahi ko shi zuwa aka bai yi magarkuwa.
Yanzu magana da ake.
To gashi me yi gashi. Wallahi sai ka shirya an gaba ka zama kayan ƙwarai ba wallahi sai ka bar shi.
To kai lokacin da aka cewa wai yayi sanyi ya sake dawowa, sanyi na yi ko mina na yi?
To ai dan hawa da gangara na. Hawa uku na, wannan ayan hawa ɗaya, wannan ayan biyu, wannan ayan uku, wani kuma ayan huɗu. Shi taimakon da Allah ya taimako ne taimakon ɗan liti inda ya san kai ne. Ba jahili na ba, ya san kai ne. Bai bar ɗan liti. Don duk duniya bai don da ka so ni irin ɗan liti. Sai ya yi hope ya tafi ƙasa ya mutu. Ɗan liti ya ɗauko shi ta
Dan liti ya farfaɗo da shi ya miƙe.
Ka ga wanda lokacin ya mutu mututus. Ɗan liti ce ya dawo. In ka diba ko a watan mamman ya mutu.
Mutus.
Ya tahi. Amma ɗan liti tura mai kuɗin mota ce zo. Yanzu ga watan mamman da gida da je yan aure, ga gida an yi mai gami.
To amma alimi ina akwai magana da nake kalubalanta tuntuni. Duk da kai kana tare da su. Ana cewa wani ya kwanta an taso da shi. Wani ya kwanta an taso da shi. Shin wai missa ba a ta farfaɗo da autan dan banza ba? Ai ba su yi shi lahiya ba, ba su yi shi jikin ƙwarai ba, kuma ba su yi shi zuciya da
Wallahi auta ko yanzu na da dambe. Abin da yasa duk shi kuma yana da nashi nasibi. Duk yaran yan dambe, duk yan manyan yan dambe tun ga da har yanzu babu wanda addaran da aka watan dan banza.
Babu.
Saboda shi ma wahala aka da shi. Shi ma yayi wahala da wasu. To kuma yanzu shi ya ga daɗi sun ga ƙarfinsa ya kawo.
Maimakon su taimaka.
To ba su bari.
Eh, yayi dambe.
Ba su bari yayi. A shi ka taimako. Yana da yara masu taimako ne. Ai ka san ba ko ne yaro da ko cikin ɗan ɗiyanka ba in kana ɗa 10 bai zama lalle kowa ya taimake ka ba. Amma duk yaya ne bai da kama da Ramadan. Tun da Ramadan ya tafi shi ya samu matsala.
Shi bai da nashi dambe da jiki ne sai da Ramadan.
Ba magana misali.
Shi missa dambe ne bai dawo ba shi ka tambaya.
Wallahi ko yana dambe.
Yanzu ya ka bashi irin kulawa da an ka baku da
Wallahi ba wata kulawa yanzu ba ganin ma ana training shi ka ba su training.
Shi ka ba da training kuma.
To abin da kusa ka gane in ya taka zai dan yara ne ka hanawa. Ai na je Abuja ga maraba ko. Kuma je tube sun kana mai. Dole na Allah ka gane in kana da yara dole kana son dambe dole ka bar shi. Ka gana so ne dole ya bar shi.
Dole ya bashi, wannan gaskiya ne.
Ko ba ka gane ba?
Gaskiya.
Kuma yanzu dole duk ƙungiya ko ana so ko ba so sai ai da shi.
Na fahimce ka. To
Ko da daɗi kuma ba daɗi sai ai da shi.
Ina kan Ina kan hanya yanzu akwai wani wanda ya min wata tambaya.
Tun da yara.
Ya ce ya bari yayi gashi yanzu za mu yi magana da kai. Ana ta cece ku ce. Da kai da garkuwar Cindo. Do Allah Ali bisa ga tsakani da Allah. Kisa nawa ya ima nawa kai mai?
Na riƙe da Allah ni yanzu in ba kuna son ka bana manci. Amma dai farko shi wa da min kisa uku. Ba rama ba. Ka gani shi ya yi min kisa uku. Wallahi a'a. Farko ne kamar magana ai farko a'a.
To ina jin ka.
Farko shi wa da min kisa uku.
Ina da ina ya fara?
Ba rama ba.
Ya buge ka dai Kano so biyu.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Yanzu ki Kano kisa biye min.
Na'am.
Ba rama ba.
Ya buge ka Sokoto.
Yanzu Sokoto.
A'a kafin ya Ina ya fara buge ka Kano ko?
A'a. Kano ya fara bugin.
Kuma ya ƙara buge ka Kano wani dambe ne na sarauta shi.
Yawwa bi kenan.
To.
Sannan ina na yi na uku.
Ya taɓa buge ka Katsina?
Wai bai taɓa buge ni Katsina ba.
Anya.
Ni buge shi Katsina.
Katsina. Katsina.
Yawwa.
Dambe makerar shi.
Ni dai uku shi ware mu uku. Ba rama ba.
Uku ya yi maka da zero Kenan da aka cewa.
Ba rama ba. Eh misali ne tun kafin in buge shi.
To.
Sannan muka je Katsina, Katsina na buge shi. A'a ina fara buge shi Abuja.
Abuja ka fara buge shi daidai da wani dambe mota da an ka haɗa ku.
Sannan muka bar daidai muka zo Katsina na buge shi.
Ka buge shi Katsina, ka sake buge shi Katsina kuma.
Na ƙara buge shi Katsina.
Kun ka zo Kano ma ka kashe.
Ka ji uku ko? Mun zo Kano na buge shi.
To.
Ka ji huɗu ko?
Ka zo Sokoto.
Sokoto na buge shi.
Ka buge shi Sokoto.
Huɗu ko?
Kun ka je Ogere.
Ogere ni mai da gobe. Shi kuma bayan ya ma uku nan ya buge ni Sokoto ya buge ni Bini.
Kuma ka dawo yanzu ka ƙara buge shi ya ƙara buge kanan shi ma.
Kuma yanzu gashi na ƙara mai. Eh. Ni wa gaba ne. Ina gaba ne.
Eh biyu kai mai Sokoto haka ne.
Sokoto biyu ni mai.
Garan na kisan su ni dai ina da bidiyo fara takwas na Ali.
To.
8 da 6 ake yanzu kenan.
Ni da su a garan.
8 da 5.
To shi mai wannan tambaya, amma dai akwai wani wanda ya sani, mu ba mu ce.
Ni wala ba ka gani shi Mai Takwasara sai mu bakwai.
Sai da ya ma bakwai babu ko guda.
Yawwa, shi ba mu makarici ma ina dogon kyallu sai ce ya miki sa ko ya zama da sai ce ya miki sa 26.
Cewa ya kai in ma ka rage yanzu ka rage gargare in ya ƙara. To amma da gaske bayan ya yi ma bakwai ɗin nan, shi Dogo Mai Takwasara, na ji wata hira da an kai yake cewa baka sai yanzu kai ka ce ne bashin kisa ba, don da ya yi ma bakwai ɗin nan bayan ka buge shi Katsina, sai dai ka buge shi ya buge kana an kai ta yi.
To dai na taɓa bige ne ba nama ba. Ni wala tun da muka yi dan masarautar na shi bai taɓa bige ni ba da bige ni Sokoto ba. Kuma bayan ni akwai bidiyo akwai.
To wannan na Lagos ba a ba su ba, inda yake da jan wando ne, kai ne da jan wando ko shi?
To Ibadan ma na bige shi, aka kama waɗanda ce ba kisa na ba, aka raba mana kuɗi.
Eh, to amma dai
Ni duk irin wannan da na bige shi Katsina kuma.
Eh, akwai wannan na Lagos ɗin nan.
To Lagos in ai Misali Lagos na Lagos ba a ba da ba.
An ba da shi.
Kisan da ba a ba da ba, aka ce a sa kisan da ba a ba da ba, ko ni na Sokoto ba na bige shi aka ce ba kisa na ba, aka zo aka rungume shi ba.
Gaskiya ne.
A to shi duk irin wannan ana irin wannan ni.
Amma shi yanzu baka iya kawo lissafin ku da kai da shi.
Ni duk irin wannan lissafi ba son mana yi, ba dai na bige shi ba shi dai.
Ya buge ka buge shi da shi an magana kenan.
Wata ran mun haɗu sai ce miya abokina ko da ɗaya na sai ce ya ɗan iska na bige ka, kai ma na bige ka, sai ai dariya.
To. Ali Kanin Bello, tunda haka nan ka taɓa shiga ƙalubale irin wanda ka shiga 'yan kwanakin garin muke ciki?
Na taɓa.
Wani ƙalubale ka shiga ka irin wanga?
Dan wannan mun kai na sarauta jihar Kano. An to an tambaɗe, an tankaɗe, an tankaɗe, an tankaɗe. Sai aka ce min mun rage daga ni Bahagon 'Yan Sanda. Sai aka ce in ban mu Bahagon 'Yan Sanda, ni ce ban mai sai arewatawa ne yi kwa. Sai na ban mai. Sai ni ce ban mai, sai ɗan ta ce mini Ale ce wa ka yi Allah ban mai.
Allahu akbar.
In ka ka buga aka bige ka dariya ka su.
Gaskiya ne.
Don shi na duk duniya daga aka mutane ga ganin kamar haukata. Duk duniya aka cire uwata ka cire ubana. To duk wanda ya ce bai san ɗan Liti ganin ke ban so ne, ban san wani uwanin zai min ba. Sai ɗan Liti ya gina man rayuwa wadda ko dan ko baban da ya yi babana ɗaya da ya yi shi ɗaya ka iya man abin da ya man. To dan shi na muna yan waɗa, amma ko da ban bamu da shi ni ka kai magana wai ka ce wai wani abu.
Ka wanda ya ƙoƙarin shiga cikin wannan lamari.
Yawa, amma an ka ce baka so ɗan Liti, ni ganin ke kamar ni na ka ce baka so, to ni kuma baka da wani unwani gare ni. Dan shi na wasu kungiyoyi ka cewa ai ba su kira na dan sun ga ina ta ɗan Liti, na ce na haisa ɗan Liti, ba haka ba ne. Shi duk ɗan halal an kai mai zan nuna halacci, na san uwan ɗan Liti, na san wallahi halar ɗan Liti, ina yin littafi ne in sisuwa, shi ma yana yin nauyin sisuwa dan an yi abu yana cewa alana ya samu ne. Kuma wani bi za a zo a yi abu ko da gaskiya ta sai ya bani rashin gaskiya, sai cika zaɓi na sabon ban rashin gaskiya, ban son a gane kana da gaskiya kai ƙaryan abu. Idan muka te kuma unguwa aka kama mu kowa lokacin sai ce zo, sai mu je mu dan ya sai mana tabarma, sai mu je mu kwanta ƙasa.
Da kai da shi.
Ya ce saba da kwana, kai ba kowa kake ba.
Yana nuna maka ka ɗauki girman kai ga
Wata rayuwa, wata duniya da ka gani yau in ka kwanta cikin ɗaki mai AC, cikin gidanku ɗakin ka akwai AC. Kuma ni inda Ali taka birge na wallahi har yanzu tsakanin da Allah gidajen da aka da sun yi 100, amma bai da gidan da AC.
Nashi na kai ne gidaje sun kusa 100.
Wallahi bai da inda yake, wallahi gida nayi in ka gida nayi wallahi gida ne ko ina nasa gida ne, amma wallahi babu AC, bai damu ba.
Bai da AC.
Kuma wallahi ka ga inda ya kwana, wallahi sai ka ce bai da kusisi.
Bai damu da wannan ƙarya ba.
To duk shi na ka gani rayuwar da ka koya man, in ka ce wai ba ka so ɗan, to ni ba ka da wani uwani gare ni.
Gaskiya ne. Mi a ƙalubale a ga wannan wasan?
An ka to an ka ce in ban mai ban masu, sai gashi an zo sun kai dambe, Allah ya nuna iko Garkwacin da bige shi.
Garkwacin da ya buge shi, wannan gaskiya.
Sai ya toce mai kaga abin da ka gwada maku. Mutane na zuwa cewa ai yanda Alƙalan Bello na ai Alƙalan Bello kashi ka bashi. Sannan an kuma dawa za mai dambe na Abuja, arewa da ce ba a zuwa. Ko an je ai ƙaton banza nake bige ne za a yi.
Saboda Buge kaza ai ba su zuwa su ga abin
Sai ga an zo an yi wannan dambe, an yi wannan dambe, an ga da mutum bige shi. Sannan kalubalen na gani kuma ni to ina gida yanzu shekaran jiya gashi an ga zo an
Wannan gaskiya. Kafin mu je nan, ba mu kusan mu je nan. Ni na ga ɗauka damben da kalubalen da ka fuskanta ga damben sarautar bana kamar ya hido wani ƙalubale da ka fuskanta, Ali Kanin Bello.
To ai wannan kalubalen na fuskanta na gurin maɗa na fuskanta. Kasan bina ina faɗa da jamawa, ina faɗa da gurin maɗa. Sai abun yanzu ya game. Da aka zo ana da sai aka ce to tunda na nuna ni shege nake, a bari a gani, sai aka kama ni. Ni an yi maganganu, na yi maganganu, na mamance da maganganu, sai an ga zo aka kama ni. Ranar Alhamis ma ina zaune Sabon Gari.
Na san maganganun ba tare mun kai su da kai.
Sai an ga zo sai aka ce ana nema na.
Ina jin ka, eh.
Sai na ce mi aka ce daga kan daga Birnin Kebbi kamar wanda ya kashe kai. An ka turo mota gwab.
An haka kwashe ka sai Birnin Kebbi malam.
An ka kwashe na Kuma wala ba ta shi kama ni ba sai ranar Alhamis. Ba mu isa ba sai cikin daren Juma'a muka isa. Muna zuwa daren Juma'a kuma gane da dambe ranar Asabar.
Kuma ga kada dambe ranar Asabar.
Muna zuwa daren Juma'a, Juma'a tana yi muna zuwa kotu. Da shi na naka cewa wanga alƙalin Allah shi min albarka. Alƙalin ga Allah ya saka mai da alheri, wallahi yana ganin shi kai.
Wanga ba alƙalin Bello ya ce a duk tana ta gari ka ta kare. To Ga na hannun karan kai mun ga zo ce to ka tsaya, ka san ko uban ka na alƙali an ka shiga kotu ba magana wai wani Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya san ka.
Sai ce to ka saurari karar da aka yi ma. Ya gaya man ƙungiyar Jamus ta ƙasa ƙarƙashin su Alhaji Tanko daraktan magina, su Baba Gambo ne yan kuzu, su Baba Ma'azu Hadisi, suwa suwa. A'a, suna ƙarar ka da ɓata masa suna da kai, ka ce musu kattan banza, ka ce musu cima kwance, ka tada tanzuma.
Subhanallah.
Akwai mutum 500 waɗanda ka son shiga cikin ƙungiyar nan, amma saboda wanga hayaniya da ne ta suwa suke shiga.
Subhanallah.
Haka suna ƙarata da wannan abun. Kaza uba sai ce ranka yaɗe, kuma akwai wani ana ce mai shamalale, mun faɗa da shi.
Kayi mai zagin kaskanci.
Kuma shi da suka ba da nasu, ni ba su ba da wanda ya yi min ba. Sai ni ce to an ka waɗi, an ka waɗi, an ka komi, an ka maganganu. Su muradin su a kai ni kotu, wai a kai ni gidan yari, sai ranar Monday sai a kai da ni a sake ni kawai. Shi kuma ranar Monday bai da lokacin shiga tun da babbar kotu ta ranar Monday ba su shiga kotu, sai an yi sati na kwana 6 can. Sai an ka ce to yanzu dai mu je masallaci. Wai ina da magana, nace ina da magana ranka yaɗe. Nace ranka yaɗe, ni ba taɓa zuwa kotu ba, ni ko dan sanda ba taɓa da shi ba. Nace sannan kuma ina neman alfarma, ina da wasa da gwamnan jihar Kano, kuma ina da na kawo semi final, gobe zan buga ta. Ina son kotu mai adalci ta ɗaga min wannan zama, ta ba da beli, in je in gama wasan Sai a dawo, dole za a yi.
Ta ba da beli, ka je ka yi wasan ka dawo. Wannan gaskiya ne.
Sai alƙali ce to duk dai ba shi za a yi ba, ta jima'a mu dawo. Muka ta jima'a muka dawo, muna dawowa ana ƙara kan ce kai ranka ce in da yan aka kuma karantawa, ana ƙara karantawa, duk ga sun zo. Sai ce na ɗauki lehina. Ina ɗaukar lehina, sai ce to ku kun ja ɗau lehina, ya za a yi? Sai hukunci. Lehi kaza 50,000 ko shekara 2 gidan yari. Lehi kaza shekara 2 gidan yari ko 50,000. Shekara guda shi ko lehi kaza 20,000 ko gidan yari wata 5.
Haka.
Na ce na ta yi. Suka ce suna da ja. Ni ce mi aja? Suka ce sun ba lauyan su kuɗi, sun ba 'yan sanda kuɗi, sun ɗi mota zuwa dawa. An kalli su kuɗi naira 650,000. Sun ce na ta yi. Ni ce abin account. Sun ka bani account na zurara musu kuɗin su. Ni ce ranka shi kina, ce shi kina. Suka so dai a yi min wani hukunci, ban yin magana kan ƙara hawan mita yi magana kan emi. Alƙali ce ban ba su da wannan hukunci.
Na su da wannan hurumi tun da ɗan Najeriya ake.
Ba su da wannan hurumi, ɗan Najeriya ne.
Eh, kana da yancin faɗin albarkacin bakinka.
Sai ni ce to ni kuma na yi cikin ƙungiya. Na ɗaya dai ƙungiyar gaba a yi rajista ba. Ko da ma sai an yi rajista aka da doka a hukunta ka. Babu ruwa da ƙungiyar su.
Yanzu dai a taƙaice kai in ko laifi kai su ba su hukunta ka.
Isa ba. Ai mutum Ai yanzu ko laihi ne mutum ya taba ni, wala kotu mun kai.
Saboda ba ka ƙarƙashin.
Ni ina son ma guda cikin su ma ya taba ni, har yanzu ba wanda ya taba ni.
Kada Allah ya sa wani ya taba ka, mu ga zaman lahiya muka so. Bari mu dawo kalubalen wanga lokaci.
Saboda na samu lauyoyi shari'a ɗin da ka yanzu.
Ali, Lokacin da ka taho Sokoto, Bahagon Ali Ka'oje shanya ka.
Kuɗi na su dawo.
An ka maimaita kwana 2, Garkuwar Cindo ya sake shanya ka. Babu maganganun da ba a yi ba. Wannan ya ce lokacin damben Ali Kanin Bello ya bari, ya ki bari, ya fara ganin wulakancin nabi. Wasu su ce a'a, ai magana Abeji an ce ya bari, ya ki bari. Gashi dai abubuwa maganganu kala kala. Ali Kanin Bello. Lokacin da Bahagon Ali Ka'oje ya buge ka, ka diba irin kisan da haka wa Bahagon Ali Ka'oje, bai taba ka taba yi mai bugu biyu ba. Kila bakin ka bugu biyu bai taba ka dai taba ku taba wuce turmin harko da shi ba.
Gaskiya.
Lokacin da ya buge ka, Garkuwar Cindo ya buge ka, mi ranka mi fara zo maka gare?
Abin da ya zo mun ɗaya, na ɗauke abin daga Allah ne, kaddara ce. Ka san ita ɗan wasa da wasa da kasuwanci ana cin riba, ana faɗuwa.
Ana Faɗuwa, wannan gaskiya ne.
Duk wanda zai towa ya ce min wani na yi min, a Allah na. Wani shi ya maka za a Allah na.
Wannan gaskiya ne.
Wani ka bar gari, in bar gari to can inda zan je na sa ba zan cimma. Sannan dambe dan hawa da gangara na yi shegi ne. Wanda bai kai ba sai ya zo ya bige ka, sai ka je ka gagarin manya, yaro zo ya bige ka.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
To ni dai na san duk abin da ya same ni Allah na. Ba ni ba cewa wani ya kawo.
Haka.
Ko ba gane ba?
Haka.
Kuma mai cewa wai in bar dambe, billahi la ilaha illa huwa, ina son bar dambe, ko na ki ko na so sai na bar dambe dole. Amma abin da ka so mutane su gane, tun da na fara harkar da na fara cin dambe sarautar ka, na nemi aiki, na nemi aiki, na nemi aiki, ban samu ba. Mai gida guda ga nan wanda yanzu haka yana wannan ana ce mai MD, yana cewa shi na ya ce mini wani in ka zo cikin kamfani zan baka mota, idan ka iya mota sai a baka mota ka ci gaba da aiki. Baya ne babu wanda ya ce wani in ka zo ga aiki. Ina da mai gidan ma da ya ma alƙawari ce in ni gama ina aikin titi, ce ina iya inda ni zan cin koshi dan tura ma gidan mu wani abu, ban damu da sai na tara kuɗi ba. Amma tun da ni yi wannan abin shi da na gama da masarautar ba aiki bai bani ba.
Wani gani kai banda girman kai. Babu aikin da aka bani, to haka dai malam ka zo ka bari shi, in ka bari sata za ka yi ko mai
Ka kawo gabar da na ji daɗin wagga maganar da kai. Ana cewa ku 'yan dambe kun saba da manyan kuɗi. Shi yasa ba ku iya barin dambe, musamman dambe yanzu yana kawo kuɗi saɓanin da. Tunda yanzu ga tarihin dambe kaf ba a taɓa azaman mutum dambe miliyan 1 ba sai kai. Ko an taɓa yi? A ce dai a buga a kwashe kuma kai ne ka ci. Ko ba haka ba? To kai da kake irin wanga, kana iya zama yawon sama titi kwalta ko ka kai lebaranci?
Abin da ku so ka
Kana iya barin wanga inda kake samun miliyan 1 kana lebaranci?
Wallahi Ina son ka gane alamin. Ni wadan talaka nake. Sannan ba ƙauye nake. Sannan na tashi gidanmu na san masu ban da kuɗi 50, sai na taimaka bara makwabta in samu in ci. To dan Allah ya kai ni goganan ni har gobe ka ta gida za ka cikin yara. Ina zaune cikin yara, ba ruwana da in kana da kuɗi ban waya da kai. Ina cikin yara ƴan uwana mu zauna, zaka ci mu cikin yara muna ma sha da dariya. Ni dai abin da ɗauka, in ka ce yau da kaɗan, gobe sai ka ci da yawa. Kuma abin da kaka so dole duk abin da zaka nema sai ka yi hankuri.
Haka.
Ka yi hankurin wulakanci, ka yi hankurin yunwa, ka ta almajiranci, ka yi hankurin yunwa da wani kaskanci da kwai da bale ma abin nema.
Gaskiya ne.
Bale kuma wanganan da ya kira ka, masoyinka na ya kira ka. To dole sai ka yi hankuri da wulakanci, kuma dole wata sai an samu matsala.
Gaskiya ne.
Ni ban damu da abin gaba na ɗaya noma naka ina ci da kaina. Wallahi ni tun zamanin Buhari har Allah ya sa Buhari ya gama mulki, Tinubu ya amsa, har yanzu ba taɓa sayan abincin naira 5 ba.
Wanda haka noma shi ya kace.
Wallahi ban san matsalar abinci ba.
Kai baka santa ba.
Wallahi ban sani.
Kenan a taƙaice dai kana iya barin dambe ka yi noma.
Yawwa, na ɗaya dai kaga Allah ya sa in kana da gona, kana da arziki. Ina da gonaki, Allah ya dabara su gona ɗaya, ina da gona da na siya kai 10.
Mun taɓa magana da kai kace in ka bar dambe kana son ka sai mota bamba ka riƙa lodin zuwa Lagos da sauransu.
To saboda ni rayuwar zuwa gida, ka gane, gaba ɗaya na bar dambe rayuwar gida ba ta yi min.
Wannan magana ta sha kashi da Gaskiya, tunda ka saba da ta waje.
Eh, ina son in hito waje. In tukin Allah ya sa ina rabo na yake can, shikenan. Idan kuma ban da aiki Allah bai sa ba, in cikin iyayen gidana ko cikin masoyana wani ban wani aiki, wa billahi la ilaha illa huwa, da gudu zan bari ni in ce cikin kuma wallahi ko hanyar gidan dambe ba ƙara ganina.
Ka taɓa biya wani ɗan dambe wanda ya buge ka ka nemi fansa kafin baban alƙawoji can baya? Ka taɓa yin irin wanga?
Ni ko da ma an ka bige ni, wallahi sai na bi ka.
Da wa da wa ka taɓa biya?
Na bi yan dambe da dama.
Ko?
Ka
Don ana cewa dambe yanzu ya lalace, Ali Kanin Bello, in an buge mutum an buge banza bai ya nemi fansa.
Ni wallahi in ka bige ni sai na bi ka, ka shirya wallahi. In ka bige ni wallahi duk inda kake, ai kaga ko ba hagon wannan me aka ce me dan kudu dinga ko ba kuɗi dinga.
Ba hagon kana ko Ebola.
Garkuwar Dutse. Kaga ya bige ni bishi ya ta gudu ne, ni bishi ni ci mai ni bige shi.
Gaskiya ne.
Ni ka gane, ni inda kana yi, ni ban aboki dan dambe.
In dai dan dambe ne baka aboki.
Babu aro ana kan mu zo muna wai ka ce mu yi mutunci ba ni ko irin keja na ai ban taba ba.
Kai baka taba keja ba, baka taba yadda ba.
Ni ban taɓa yi Duk mutum Wallahi ban taba yi ba.
A, ka taɓa keja. Wallahi ka taba keja da yan Jamus. Damben sarauta da
Ba gane abin da ka niyya ba.
To.
Kamar dai da gurin da gurin Yanzu misali, yanzu dai Jamus ai Alasan yaro nana.
Abokin gaba kai keja da shi baka taba ba. To. Yaron ka ne.
Junior Ramadan yaro nana.
Yaron ka ne.
Autan Mamman shi ma yaro nana.
Ai kullum ma yaron ka ne.
Ai kullum ma yaro nana. To misali ko na bar musu misali, ai ba keja ta mun kai ba.
Wannan gaskiya. Ba keja ba ce.
Kuma dai abin nan na dai ba asar ta gida.
Sai dai a ce ka ban musu, ba a cewa ka yi keja kenan.
Yawwa.
Ta.
Yanzu misali ta ci ta saba gaba dan ba za a yi ban Allah gwada muna. Yanzu in ni gangara muka gangara, Allah ya kuma yasa aka rage ga Autan Mamman, ga Junior Ramadan, ga Alasan gawa, gani in ga adalci ya kamata a ba.
Autan Mamman ko Alasan?
Yawwa, Alasan ku zo ku, wallahi Autan Mamman bisu.
Bai so.
Wallahi sarauta ba ta gaba ne.
Shi bai wannan duk ba ta gaba.
Ko lokacin da aka samu wannan matsala, ya ce shi wala amma ɗan litin bai nan bangasa. Ya ce kuma yanzu Allah riga ya kawo shi, ba shi a gaba ne ba. Shi shugaban ƙasa na yan dambe.
Shege. La ilaha illallah.
Don haka mu taimaka gyara kanmu. Mu ban mu mutum guda kai Alasan ka yi haƙuri, tunda shi wangana an kama shi an yi wulakanci, a yi haƙuri abin mai ita ya buga an Allah gwada mana faɗi aka kora aka kora kana so a baka.
Gaskiya ne.
Kuma a mutum Alasa ya ce babu damuwa, mi za a ba su? Ce magana kuɗi ba ni kuɗi dai shi kuɗi dai inda so an matsala kakku samu matsala.
Sai dai gurin ka kawai ka ji ka da dogo mai
An ka to an ka ya dambe an gama, ana ba da kuɗin nan nace ku ansa, ana ba da buhun shinkafa nace ku ansa. Nuba Alasa miliyan 1, nuba Otamomo miliyan 1, an ka ba Junior Ramadan 750,000, nuba Alasan buhun shinkafa guda, nuba Otamomo buhun shinkafa guda, nuba Junior Ramadan ka tafi taliya bakwai, an ka ba kwara uku. Nan gidan dambe ni ka da su.
Kai cikin kuɗin nawa ka samu?
Ni ko naira.
Motar nan ɗai ka ɗauka.
Cikin adalci sun Cikin adalci na haɗa naira 50,000, an ka ce gashi abin 50,000 ƙara ya sha mai, ni ce na gode.
Sai katon rawani.
To alhamdulillah, kuma kaga wannan da ai na ƙara maka na daraja, saboda har yanzu din cikin su ba wani da gani ne ya rena ni.
Babu mai rena ka. Gaskiya ne.
Duk cikin su kuma suna ganin
To bari mu daddale da Sakkwato akan wanga damben da ka fuskanci ƙalubale kuma ka dawo kai nasara gare. Bahagon Alka Oji jiya ya ce hirgita shi kai.
Ka ce in ka taɓe shi ya tashi aiki. Menene in masu gidaje na yi sun ce shi bar damben nan, baba ne ya ce mai ko mutuwa cike shi shi damben.
Cewa in ya taɓe shi.
Ka ce in ka taɓe shi, kai da ma mina na kai ni yayi ma a Bahagon Ali
Ko ya buge ka.
Gashi nan ya faɗi.
Saboda tashi wai ɗaya ya faɗi. Shin dama kai barazana ɗaya ta kai mai? Wani dambe da an kai da horo da Aminu Gwada ya mai ihu.
Abin da ka so gane babu alka, abin da ka so gane kai Alami.
Aminu Gwada ya faɗi.
Na dai Bahagon Ali Kawoji. Mi gare wani zangani wanda har ya tsoye mai idanu in raura tashi koma gida.
Gaskiya kam.
Kuɗi gare ko wani suna gare.
Gaskiya ne.
Idan na raura tashi koma gida a ce mani.
Gaskiya ne.
Amma da na riga ya ɓaci, ina iya buga, ina iya mai abu, ni dai muradi na dai ya faɗi ko ta ƙarfi ko ta wani abu.
To.
Amma magana wai in yi mai wani abu ko kuma in buga mai wani abu ya lalace ko yau in ya lalace mina nan. A ce mami yanzu ga abokin ajin suna da ya samu matsala. Shi abokin dambe ne da yan kai wa ya mai wannan abu suka samu matsala ina ki. Ai ika waɗan dambe wani abu ya ta lalace. A ni dai matsalar dai.
Shi kana nan da sina mai yanka ya lalace.
Misali ai yanzu bayan na tarin TV. Bayan ya ji sauƙi zuwa dambe da kowane na wani gurma ɗaya bugan mai hannu, hannu ne fita. Ai ko da yanzu suna lalo ke bi idan tunda hannu na fita.
Yana hita, wannan gaskiya ne.
Kuma wanda ya mai shi ganganci na mai.
Da damben nan na Bahagon Ali Kawoji na dargar kocin duwa ya tsaya ma gare kafin ka buga su.
Kowane.
Duk sun tsaya ma gare.
Garkuwar da koya mai kisa 10 da na bi ɓaci. Sannan shi na bige shi na san in zai bani kuma na san da na nemi wasa zai bani.
Gaskiya ne.
Amma shi wanga dan matsalar ma gidan ta sai ta Sai gashi an kira ni cewa yo ai ko kaman kuɗi ko kaman kuɗi suna zo.
Ya ta ƙoƙari. To.
Ka gane. Kuma ni ba shi duk yaron da ya bige. Wallahi suna nemi wansa ko da daɗi ko babu daɗi. Ko ta ƙarfi ko kaban ta ƙarfi ko kuma kaban ta ƙarfi ko kuma dai akwai in dai matsala ta in dai ina lalaba kuɗi na hannu na in ji kuɗi kuma akwai malamai duniya. To wallahi ko taɓa da sai na taɓa shi.
Aminu.
To ƙarshe dai.
Ka gyara magana kashi. Bahagon Ali Kawoji cewa Ali ce mai yayi. Ko dawa shi yayi shi Ali.
Eh, buƙata ce ta
Ali ya faɗi. Buƙata ce ta biya. Sai ya ce za a yi in buge shi.
Ko dawa shi
Da ya dawa ni amma bai ɓaci wallahi wani abu na zai
Wani abu da ka shirya mai. Amma dai wansa guda ce ta gagare ka dai ka haƙura ka barta ko? Ta Bala Shagon Kurkwada.
Labarin dambe.
Da ka rama.
Kuma shi kayan yamma ainihin fara mai.
Ka taɓa buge Bala?
Shi ba ne bige na Sokoto ba, Sokoto na bige ni ko?
A Kano ya buge ka.
Kano ne ko? To ni tambaye shi na bige shi ko buge shi?
Ina ka buge shi?
Yake da Shagon Sani.
Na bige shi Abuja. Ai ramawa ta yi.
Yanzu ba har nan za mu dakata saboda lokacin sallah yayi. Idan Allah ya kai mu gobe in bai tafi ba, za mu dora daga inda mun ka tsaya. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mai tambaya ya rubuto.
kuma Al'ummar jihar Sokoto. Mai gidana wanda ya sa kuɗi.
Alhaji Umar Bature.
Alhaji Umar Bature. Alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma da abin da ka yi mun, ka nuna man kana so na, kai masoyina ne. Kuma ina jan abubuwan da za ka yi, wasu na cewa kakka yi, wasu na ce ma kaza. To babu komi, ni ko haka da ka yi man, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka ma da alheri, Allah ya bar mu tare.
Allah ya bar zumunci.
Ubangiji ya bar zumunci, kuma Allah ya ƙara bani abin da zan yi wannan tamare.
Amin ya rabbi.
Da masu cewa a bani ka a bani mota, mota ga nan, da masu cewa ka a bani mashin koko a bani mashin komi. Duk abin da Allah ya niyya inda rabo na na san zan samu.
Gaskiya ne.
Kuma waɗanda damben gasa da aka yi wai aka sa na miliyan 1 to.
Yaƙin mutum gaban sarki ne shi a taken wannan dambe kuma ka baka bashi kunya ba.
Inda an buge ni da ina ganin kila ka da kana bacci sai ba ka shiga ofis. To ni kuma ina Abuja. Allah Allah nake ya za yanzu bai yiwa lamba inda irin kana kasa wannan damben ba zan zo ba.
Gaskiya ne.
Amma to ka sa dambe saboda ni in ki zuwa a bai yiwa. To ina roƙon Allah Ubangiji Allah shi ƙara mu arziki kuma ya bar mu tare, kuma kai ma ina bara gare ka kana da sana'a da zaka bani. Ina son in bar dambe.
To.
Idan kana sana'a zaka bani.
To.
To ina son ka bani.
To madalla.
Zan bar dambe insha Allah.
To madalla, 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 madalla.
Kuma wallahi ga mai gidana.
Eh, Alhaji.
Na riƙe da Allah mai gidana Allah sallallahu ya bani shadda ya ce ite in gwangwaje.
Kai madalla. Na gode, ƙwar mun gode ƙwarai.
Na dai gode.
A haba kai.
Wallahi na dai gode.
Yadi 10 kace ka Na rance da Allah ƙarya.
Na riƙe da Allah na gode. Wallahi tsohon mai gidan mu na kuma mai gidan Ɗan Liti duk abu da kuma Ɗan Liti na yi wallahi shi ɗare mai gindi.
Shi an mai gida ne wallahi.
Na rance da girman Allah. Sanadiyar Ɗan Liti ne wanda san shi.
To Allah ya saka mai da alheri.
Gashi ya bani banzur guda na shadda. Dan haka ina godiya, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri.
Kuma kamshi take wallahi.
Allah Ubangiji ya kai can cikin kabari ne ko da ya abu.
To.
Allah ka saka mahaifa kuma.
To.
Wasu ranar Sokoto ina muku fatan alkhairi.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.